Me yasa ka kashe Malam Sha'ibu? Eh?
Enter to Bluetooth.
Wanda suke bibiyan haka social media.
Bluetooth connected.
Kwanan nan na san za ku ga wasu yara ‘yan mata da mahaifinsu ya rasu. An gane? Sun fito sun yi wasu maganganu. To irin wannan in an samu, ni ina ba da shawara. Malaman da yaran nan suke jihar da suke rayuwa, a samu kwamiti na malamai, a nemi maman yaran nan da yaran nan, a je a zauna da su, a yi musu nasiha abinda yaran nan suka yi. Idan uwarsu ce ta ɗora su akan wannan kuskure, sau da ko ba komai su ‘ya'ya mata ne, kuma abin da ya riga ya wuce ya wuce, baka dawo da shi baya. Kullum a rayuwa idan wani abu ya riga ya faru, kawai abin da za ka yi, abin da ya wuce ka bar shi kawai, ka yi tunanin ya za ka gina rayuwarka ta gaba. In ka ce abin da ya wuce baya kullum yana ranka, kana tunawa da shi, ka sa shi a matsayin ajanda, to baka da lokacin da kuma za ka gina rayuwarka gini na gaba. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana da hikima wajen tsara abubuwa. Za ka iya tasowa cikin matsaloli da jarrabawa a rayuwarka, amma Allah ba za ka iya sanin hikima ba sai gaba. Idan Allah yana so ya jarrabe ka da wani abu, ya ɗora maka wani abu, za ka gane ba dan da ka taso cikin wannan ƙalubalen na rayuwa ma, da yanzu wannan nauyin ba za ka iya ɗaukar shi ba. Ina fata an fahimta. Bari in saka muryar wa'annan yara mutane su ji, sannan sai in yi jan hankalin da zan yi, sannan kuma in dawo ɓangaren iyaye sai in ja hankali a kansu. Magana kake, Ali? Bari mu ji abin da yaran nan suke faɗa.
Ba za mu je gurin zaman makokin babanmu ba, me za mu je mu yi a gurin zaman makoki? Ku ƴan uwanshi da kuke ta faɗa da ya tafi a gurin da ya taɓa.
Bari mun dawo da shi farko, Ali.
Mutane suna ta faɗa wai ba za mu je gurin zaman makokin babanmu ba, me za mu je mu yi a gurin zaman makoki? Ku ƴan uwanshi da kuke ta faɗa da ya tafi a gurin da ya taɓa ɗauko kwanon hatsi ya kawo mana ko masara mu ci.
Kun ji, babansu ne ya mutu. An ce su je wajen makokin baban, sun ce me za su je su yi a gurin? Sannan suna maganan ƴan uwan baban sun taɓa da ko wani abu suka zo suka kawo musu, e ko kwanan abinci. Bari mu ji.
Wanda ya taɓa kawo mana da aka ɗauke mu aka kai mu gurin babata, in na yi fitsari da safe ta zo ta tattaka ni, ban isa na yi bacci ko kaɗan ba. Ta tattaka ni da ina ƙarama, wani irin sata ne ban yi ba don na ƙoshi, wani irin sata ne, wani irin sata ne don na ci na ƙoshi, amma babu komai, rayuwa ce. Wannan da kuke kallo ƙanwar mamata ce, ita ta ɗauko ni a gurinta.
Salamu alaikum. Mamanmu ta tafi, an zo an kore mu a gidan haya ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma na ba za mu taɓa yafe mishi ba. Ya je shi zai gama da Allah. Ya je shi zai gama da Allah. ‘Yan uwanmu da suke cewa ba za mu je gurin makoki, ba za mu je gurin zaman makoki.
Wannan fa ubansu ne suke ta ba za su taɓa yafe mai ba. Allah ya gaskiya da ya ce inna min azwajikum wa auladikum a'a aduwwan lakum fahdharuhu. A cikin matan da za ku auro da 'ya'yan da za ku haifa, Allah ya ce akwai maƙiyanku, ku yi taka tsantsan da su. Kun lura? To Allah ya kiyaye.
Su zo su ja mu su kai mu in sun mutu, ba za mu je kuma ba za mu yafe mishi ba, kuma mu ta yafe mishi ba za mu yafe mishi ba. Ya je shi zai gama da Allah.
Ba a cewa shegu Ummul Khair da aka zo neman auren ki, ba a cewa shegiya, ba a cewa shegiya ce ke, ba ku da uba, ba a taɓa miki gori ba.
So nawa aka yi mana gori?
To me za ku yi da shi? Mutumin da kuke shekara baki fi shekara nawa barki ba, ke 6, ke jinjira, banda wannan ke kina karama da baki fi shekara 6 ba, ke babbar. Mutumin da bai taimake ku ba kuna ƙanana, sai da kuka kai yanzu kin kai shekara 18 a duniya, sannan me zaki da taimakon sa ma ko yana da rai?
Ba abin da shi mutuwar shi ma ya zama da mafi alkhairi.
To shikenan, da ya mutu ma bari ku jin gaya muku, ba dan ana faɗa dan a to.
Kun ji, mutuwarsu ma ya fi musu me alkhairi. Bari mu Allah ya kiyaye.
Shi bane, darasi ne ga masu kiran halin shi. Wa'annan jini na ne, ƴan uwana ne, mamansu ƴaƴan umomi muke da ita, da kakanninmu uwa ɗaya, kakanninmu maza ɗaya mace ɗaya. To ba abin da ya bambanta ni da ƴaƴan ciki na wa'annan a zamancin ƴaƴana nan, ni na hana su zuwa gurin makoki. Ke kuma Zainabu, sai na ci mai cin uwarki. Ya mutu dattin sigari, mun samu labari sai da ya ɓata likkafani. Tabbas mun samu labari dattin sigari ba sai da ya ɓata likkafanin shi, yayi mutuwar shi ta walakanci ta karnuka.
Ya je shi za su gama da Allah. Yarsa ce ta faɗa ba ni ba, babu wanda zai yafe masa. Wallahi antin na ma bai kusa isa ta yafe mishi ba. Ni ma jarrabawa ta same ni irin wannan, yara na uku mata ni nake ce da su, amma ni alhamdulillah na rantsa da girman Allah miliyan 7 ma in ta ɗaure ni Allah ya tsine.
To, wannan kaga ita wacce take matsayin kanwan maman ita ta dora su akan wannan system din. Kuma saboda ta ɗauki nauyin su ne. An gane? Malamai da suke magana akan abin da ya shafi lamarin aure, da gaske ne cewa akwai auren da maimakon ya kai mutum aljanna wuta zai kai shi. An gane? Tabbas alfatsin da yaran nan suka yi sun yi kuskure, kuma akwai buƙatar ita wannan mahaifiyar da take matsayin mahaifiya a gurin su, wacce ta kula da su bayan baban ya watsar da su, ya kamata a samu malamai a area da suke aje a zaunar da ita ta janye maganganun na ta. Misali, a kaddara cewa baban yayi ba daidai ba, ba su yafe mai ba, ai bai buƙatar sai sun fito sun tallatawa social media abinda ta yi. Kika ɗauko waɗannan yara kika ɗora su a social media, totally kina nuna ba ki da mutunci, ba su da mutunci. Kuma yanzu dan Allah, yanzu wanda zai tashi ya zo ya nemi auren su, yarinyar da kaji cewa ta mu ubanta haka, eh, in dai kai ma ba kafin ka bar duniya ba mamaka ta ce je ka ka gani, sai ku ci karo da wannan, sai ku haɗe. Ka san akwai wanda iyayen shi sai su ce mai je ka ka gani, to in ya tashi gani sai haɗu da irin wa'annan. Ko ba haka bane? Mutum ne mai mutunci, mai lafiyayyen hankali, wanda yake neman wa ɗansa uwa ta gari, ba wanda zai zo ya ga waɗannan yaran sun fito sun wa ubansu haka sannan ya yi mai. Kiran da nake zuwa ga maza, su kuma su ji tsoron Allah. Kun ga ɗaya daga cikin kafin ka yi aure dama sai da Annabi ya faɗa maka cewa in za ka yi sai ka haɗa quality biyu. Alba'a, ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ba'a din shine ikon ɗaukar responsibility na mace. Dalilin fa da yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna bima faddala Allahu ba'dahum ala wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan ka kaddara cewa ko da sun rabu da mamar, wataƙila ta mai wani abu ko ba ta da kirki, shin wannan yana saryar da haƙƙin yaran nan ya faɗi daga wuyansa a matsayinsa na uba? To bari in faɗa muku matsalar da muke fama da ita ko. Da yawa daga cikin iyaye, ɗaya daga cikin matsalar da take damun su, kuma wallahi fasanta ɗin ya kai 80% ko ya zarta haka, da yawan iyaye ba su ɗauka in suka haifi ɗa suka kawo shi duniya ba, ɗan yana da haƙƙi a kansu. Abin da suke ɗauka, in dai sun haife ka a matsayin ɗa, to su suke da haƙƙi a kansa, kai baka da kowane haƙƙi a kansu. To wannan uban, abin da ya ja haka har abin ya zama haka, akwai wani haƙƙi da Allah ya ɗora mai ya ɗauka da ya kasa ɗauka, sai wannan matsalar ta faru. Tunda ko sun rabu da maman, shin maganan ya kula da karatun 'ya'yan shi da ɗawainiyarsu da waye, wannan abin wajibin yana kansu ko bai kansa? Yana kansa. To kiran da nake zuwa ga iyaye, duk mutumin da zai aure, kafin ya aure farko ya duba wace mata zai ɗauko. Na biyu, ka sani cewa ɗan da zaka kawo duniya yana da haƙƙi a kanka. Kuma da yawan iyaye ba su san cewa in an tsaya gaban Allah ba, kafin Allah ya fara tambayar ‘ya'ya akan haƙƙin iyayensu, iyayen fa zai fara tambaya akan wa haƙƙin ‘ya'yan. Tunda yanzu waɗannan yaran, shi baban lokacin da Allah zai ɗauki yaran ya ba su, ya bashi, dan Allah da wannan matsalar ya ba su, ya bashi su ko lafiya lau ya bashi? To ya haka yaran suka zama haka? To yanzu kuma shi ma ya rage yanzu nashi, zai je gaban Allah zai tsaya. Yadda aka yaran har suka zama haka, wallahi dole sai ya ma Allah bayani, dan ba haka Allah ya bashi 'ya'yan ba.
Ba za ta ɗaure.
Wannan ne shine kiran da nake.
Allah ya rufa
To da haka waɗannan kalamai da waɗannan yara suka yi ba daidai bane, kuskure ne. Ita wannan da take matsayin mamarsu wacce ta ɗauki nauyin su, da ta yi dan Allah, Allah ya ba ta lada. Kuma in ya yi ba daidai bane, ku bar shi da Allah. Shi ai ya riga ya tafi, ya haɗu da abin da zai haɗu na me, na aiki. Amma fitowa ki ɗauko yaran nan haka da ke kanki baki san cewa kin kashe wa kanki kai ba, ko Sannan kin kashe rayuwar yaran. Babu wani mutum mai mutunci wanda zai fito ya gane ke ce kika ɗora yaran nan akan wannan asasin, ya zo yana neman ya haɗa alaƙa da ke, wallahi sai mutumin banza. Saboda haka muna ma wannan baiwar Allah nasiha, kuma a samu waɗanda za su je su zauna da ita a babin ƴan uwantaka ta musulunci, a yi mata wa'azi ta ji tsoron Allah. Wannan ya abin da ta ɗora yaran nan akan shi, su sauka su dawo su janye waɗannan maganganun. In ya muku wani abu, wannan ku bar shi ku da Allah ne, ba sai kun tallata wa duniya ba cewa ubanku bai da mutunci. Wannan shine. Wa bihadal qadri kifaya wa salam.